Wannan fa'idar kyanta a ce matanka biyu, ta yanda idan ɗaya ta kasa riƙe ka, wala Allah ɗaya ta iya riƙe ka. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'idar ina ma a ce matarka tana ce ma kai rago ne, tana cewa kai ragon maza ne, ba abin da ka iya, ba ka iya gamsar da ita. To insha Allah idan kai wannan, guduwa ne kaɗai ba za ta yi ba, domin magani ne tsantsa na ƙarin ƙarfin gaba da magance saurin kawowa ga ɗa namijin da ba shi da ƙarfi ko yake fama da saurin kawowa. Wannan fa'ida tana da sauƙi bizinillahi ta'ala. Duk wanda ya haɗa ya amfani da ita zai mamaki ƙwarai da gaske cikin ƙanƙanin lokaci. Abubuwan da za ka nema abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine garin kammun, ana ce da shi cumin seeds da turanci. Garin kammun in an je Islamic chemist ana samun shi. Garin kammun idan aka je aka samo shi ko kuma aka samo 'ya'yan shi, za a dake sai ya zama gari ya yi laushi. Sai a samo man shanu, man shanu wanda aka sani ɗanye, amma bayan an samo za a kwaɓa wannan kammun ɗin da man shanu ta yanda ba zai yi kauri ba kuma man shanun ba zai fi kammun ɗin yawa ba. Sai a riƙa yi ana dubawa yanda idan aka haɗa shi ba zai yi kauri ba kuma man shanun ba zai yi yawa ba. Haka sai a riƙa sa ana ɗiban rabin ƙaramin cokali, za a riƙa zubawa a nono ko a yogurt ko a madara ta ruwa, sai a juya sannan ka sha awa ɗaya kafin ka kusanci iyali. Wannan haɗin kuma ana yi sati guda, amma insha Allah in dai iyalinka ta gagare ka, madadin kai ka gagare ta, ka yi ƙoƙari ka jarabta wannan fa'ida, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Ƙarin ƙarfi ne da jimawa tsantsa ga masu fama da wannan larura. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar a manta a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa, domin akwai surruka da fa'idoji da muke da su waɗanda za mu kawo su a nan gaba. Danna subscribe da danna ƙararrawa, wannan shi zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje shi. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.